Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bugun Zuciya, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A sha sauraro lafiya. Auta, don Allah ka yi haƙuri, na ga har yanzu fushi kake da ni. Ina cikin wani hali Auta, zuciya na min ƙuna, ina takaicin rayuwata. Har ina jin ina ma ba a halitto ni ba. Duk ba wani abu ba ne ya jawo min illa bin zuciya. Ga shi yanzu na zo ina da na sani. Babu wanda ya fi bani mamaki irin babanka. Tun da ya sa ƙafa ya bar gari har yau ban sake jin ɗuriyarsa ba. Juyawa ta yi ta kalli Dini da ya kasake yana sauraron ta, ta ce, Auta, kana ji na? Kai ya gyaɗa mata sannan ya kau da kansa gefe. Ummi ta ci gaba da cewa, Auta, babban burina a yanzu shine in ga mahaifinka. Ina son in gan shi kafin ta Allah ta kasance a kaina. Ba na son na mutu na barka babu dangin uwa babu na uba. Auta, na san cewa ka girma amma na san baka iya zama da mutane ba. Sai yanzu nake wani tunani. Auta, da a ce kai nutsatstse ne, ko na mutu na barka maƙota za su taimake ka kuma za su tausaya maka. Hawaye Dini ya share sannan ya kalli Ummi, tausayinta ya ji ya kama shi. Hawaye ya fara share mata yana faɗin, ba yanzun za ki mutu ba Ummi, kuma ki cire tunanin wannan tsohon a zuciyarki. Ni ba na son ganin shi, na tsane shi, kuma duk ranar da na gan shi idona da nashi, wallahi wallahi na rantse da sarkin da ke busan numfashi sai ya yi da ya sanin kawo ni duniya. Ba na son shi sam, kuma duk ran da na gan shi idona da nashi sai na mai sa. Girgiza mai kai Ummi take a hankali take cewa, kar ka yi haka Auta. Cikin sauri ya miƙe tsaye, haba Ummi, ina tsananin son Asma'u amma ga shi tana neman tsere min, yau kusan sati 2 kenan ban ji muryarta ba. Ummi, ina son Asma'u kuma ina son na aure ta. Don haka ni fa sai na aure ta, kuma wallahi idan Jamal ya kuskura ya taɓa min kayana sai na masa cancanta. Auta, ta ya za ka aure ta bayan tana gidan wani? Zan so ka cire ta a zuciyarka, ka daina kiran matar wani da kayanka, don mu samu mu fuskanci gaba. A'a Ummi, sai na aure ta, daga baya ma fuskanci gaban. To Auta, ka rinƙa haɗawa da insha Allahu kuma ka yi addu'a Allah ya bayyana mahaifinka. Girgiza kai ya yi tare da miƙewa tsaye, kallon Ummi ya sake yi sannan ya kaɗa kai ya yi waje. Shi ko Jamal, bayan ya bar fat ɗin Momi, ɓangaren su ya koma a falo ya zauna sannan ya sa hannun shi duka biyun ya dafe kai. Zuwa can ya cire hannun nashi sannan ya ɗaura tagumi. Neman hanyar da zai bi yake, don gaskiya a yanzu yana buƙatar mace a kusa da shi, amma fa yana son wadda zai aura ta kasance ta girme shi ko kuma su zo sa'annin juna. Da ƙyar ya iya tashi ya shirya cikin kakinsa ya fice. Momi ko bata san da shigowar Ma'u ba sai kusan 12 na rana. Ɗakin Nafisa ta tashi tana faɗin, Nafisa, zo ki kira min Asma'u. Turos ta yi ganin Asma'u kwance ta kifa kanta a kan gado. A'a, ke kuma yaushe kika shigo? Nafisa ce ta ce, Momi, ai tun da asuba ya Jamal ya rako ta kuma tun lokacin take kuka. Tahowa Momi ta yi tare da faɗin, kukan lafiya? Zama ta yi a bakin gadon sannan ta ɗaga hannunta ta jawo ta tare da hala wani abun Jamal ɗin ya yi miki. Shiru bata ce komai ba. Don haka Momi ta sake cewa, Asma'u, wai ni me kika ɗauke ni ne? Na ce miki idan kina da matsala ki dinga samuna kina gaya min. Ko menene, kin ji ko? Murya ƙasa-ƙasa ta ce, Momi, ina so na koma gida, ba zan iya zama a garin nan ba. Saboda me? Cewar Momi tana tsare Ma'u da ido. Tsoro nake ji Momi, ba zan iya zama a ɓangaren yaya ba, akwai aljanu a ciki. Aljanu? In ji Jamal ɗin ne ya faɗa miki? A'a Momi, jiya ne na kwanta bacci ban ɗaura ɗankwali ba. Amma da na tashi sai na ga an ɗaura min ɗankwali. Murmushi Momi ta yi kaɗan sannan ta kau da kanta gefe tare da faɗin, to banda abinki Asma'u, ai ba ke kaɗai ba ce a ɗakin, yanzun haka Jamal. Jinta kawai ta yi ta ce, ba shi ba ne Momi, shi ai baya ma shigowa ɗakina. Shiru Momi ta yi zuwa can ta waiga ta kalli Nafisa sannan ta ce, Nafisa, kira min Umma mai lalle. Miƙewa Nafisa ta yi ta zura hijabi sannan ta kama hanya. Cikin ƙanƙanin lokaci Nafisa ta dawo da mai lalle. Bayan sun gaisa Momi ta nuna Ma'u ta ce, kitso za ki mata da lalle. Cikin ƙanƙanin lokaci Ma'u ta fito ras. Yamma likis Jamal ya dawo, lokacin Ma'u na zaune a falon Momi. Sallama ya yi sannan ya nemi guri ya zauna, idon shi ne ya sauka a kan lallen hannun Ma'u. Ya ilahi, ya faɗa a zuciyar shi.
Ci gaba yayi da cewa tunda nake ban taɓa ganin irin wannan lalle ba. Gani ya yi fuskar Ma'u ta ƙara wani irin kyau. Don haka ya sakankance yana kallon ta. Zuwa can ya ga tana ƙoƙarin ɗago kai, cikin sauri ya maida kansa ƙasa. Tare da saka hannu a aljihu ya ciro wayar. Ɗaga ta yayi ya kare fuskar shi, zuwa can ya ga ba zai iya haƙura ba. Kautar da wayar yayi daidai lokacin da Ma'u ta ɗago idonta. Don haka cikin sauri ya maida wayar. Kyamara ya shiga ya yi saitin Ma'u sosai. Ya ƙura mata ido har ya shagala da kallonta. Gyara zaman shi ya har da kishingiɗa yana ƙare mata kallo babu wanda ya lura da shi. Momi kallon Jamal take a jikin zuciyarta ta ce, wannan akwai miskilin jaraba, wato ko kallonta ma ba zai yi ba, har da wani tare fuska da waya. Momi harara kawai take jefawa Jamal don babu namijin da zai kalli Ma'u bai so ya ƙara kallonta ba sai Jamal. Shi ko Jamal tuni ƙwaƙwalwar shi ta nutsu cikin kogin tunani. Kallon Ma'u yake yi tunanin shi ke kimanta masa wani sura tata. Bai ankara ba ya ga Ma'u ta miƙe tana ƙoƙarin barin wajen. A ran shi ya ji bai ji daɗin tashinta ba. Da haka ya ja tsaki ya sauke wayar. Wani haushi ne ya sake kama Ummi. Wato sai da ya ga Asma'u ta tashi sannan ya ajiye waya. Ita ce bai son ya kalla kenan. Ummi ce ta juya ta ce, Jamal, ka tashi ka tafi fat ɗinku, ga Asma'un can ta wuce, kuma don Allah kar ka yi nisa da ita don na ga tana da tsoro. Miƙewa kawai yayi sai da ya fara tafiya sannan ya ce, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya, Momi ta faɗa. Cikin sauri ya nufi fat ɗin don ya ƙosa ya sa Ma'u a idonsa. A ɗakinta ya same ta sai dube-dube take. A bakin gadonta ya zauna sannan ya bi ta da kallo, da ƙyar ya iya furta, me kike nema ne? Kuka ta fara matsowa tare da faɗin, jakata ce ban gani ba. Jaka kuma? Menene a jikin jakar? Rasa abin cewa ta yi don haka ta ce, kayan kwalliya na ne a ciki. Ok, in dai kayan kwalliya ne kar ki damu zan saya miki. Ko inda yake bata kalla ba ta ci gaba da nema-nemanta. Shi ma bai ƙara bi ta kanta ba. Waya ya sake cirowa ya kare fuskar shi. Hotuna ya fara ɗaukanta duk inda ta bi saitinta yake bi. Lokaci-lokaci Ma'u na waigowa ta kalle shi, a cikin ranta take cewa shi kuma wannan me yake yi a nan bayan ba shigowa yake yi ba. Gajiya ta yi don haka ta koma gefe ta zauna ko banza sarƙar. Idan ta kalli sarƙar har ƙamshin Dini take ji. Hawaye ta ji yana zubo mata ta sa hannunta ta share. Sannan ta fara neman hanyar da Jamal zai ba ta aron wayar shi. Ƙara ƙarfin kukanta ta yi. A hankali ya juyo ya kalle ta. Ke wai ba kya gajiya da kuka ne? Kullum kuka, kullum kuka. Yanzu kukan kayan kwalliyar kike yi? Ɗago kanta ta yi a hankali ta kalle shi cikin sanyin murya ta ce, ina so ne na yi waya da mutanen gidanmu. Murmushi ya kaɗan sannan ya danna wayar ya miƙa mata. Gani ta yi har ya danna kira, Abba ta gani a kan wayar, cikinta ne ya ɗori ruwa. Muryar Abba ce ta katse mata tunani, cikin karsashin shi yake cewa, Jamal ya kuke ya gida? Rasa abin cewa ta yi, zuwa can Abba ya sake cewa, Jamal kana ji na kuwa? Cikin kuka ta ce, Abba ba shi ba ne, ni ce. Jim Abba ya yi zuwa can ya ce, Jim Abba ya yi zuwa can ya ce, yaya aka yi? Shiru ya ji don haka ya kina nan da halin naki ko kuma ya ɗan lafa? Ki kula. Idan kina so ki ga fara'a ta kaman da to ki yi wa mijinki biyayya. Ki kwantar da hankalinki ki kyautata wa mijinki kin ji ko? A hankali ta ce, to Abba. Sosai Abba ya ji daɗin inda ta amsa don haka ya miƙa wa mama wayar. Ita ma nasiha ta mata sosai sannan suka. Jamal ta juya ta kalla zuciyarta cike da haushin shi, tabbas Jamal bai da makusa, ya haɗu sosai kuma ya iya ɗaukan wanka. Saɓanin Dini da kullum yana nan dai cikin ƙananun riguna kusan kullum jikin shi. Dan wandon shi da wuya su wuce gwiwa. Tunawa ta yi da yanda fatar Jamal take sheƙi lif-lif sannan ta hango ta Dini da ta ɓaci da sara kaca-kaca. Juyawa ta sake yi ta kalli Jamal sannan ta kau da idonta gefe. A cikin ranta ta ce, ni babu ruwana da wani kyanka. Duk da haka ni dai Dini nake so. Tun daga ranar haka Jamal yake lalacewa wajen kallon lallen Ma'u, ko gaban Momi da Dadi haka zai yi ta saiti da wayar shi. Har aka kwashe tsawon sati 2 zuwa wannan lokacin lallen Ma'u ya fita. Don haka ya fara jin babu daɗi, bai san yana son lalle ba sai wannan lokacin. Ranar da ta cika sati 3 Momi ta sake kiran mai lalle. Momi cewa ta yi, wannan karon ki yi mata na gargajiya. Juyawa Momi ta yi ta nufi ɗakinta, a fili take faɗin, ni kam na rasa gane kan Jamal.
Wannan wace irin rayuwa ce? Ni dai na san babu namijin da zai kalli Ma'u ya ce baya so, amma al'amarin Jamal ya fara bata tsoro. Ko kallo Ma'u bata ishe shi ba. Jamal bai kula Ma'u ta yi lalle ba sai washegari. Nan ya lalace gurin kallo har ya makara fita gurin aiki. Ko da ya je ma haka yake lalacewa gurin kallon hotunan Ma'u. Har lallen Ma'u ya fita Jamal bai nuna yana so ba ko sha'awar shi ba. Don haka Momi bata sake kiran mai lalle ba. A ranta ta fara tunanin ƙila ba lafiyayye ba ne ba. Ganin tun tasowar shi ba shi da budurwa. Duk da cewa 'yan mata da yawa suna cewa suna son shi, amma sai ya Tunanin Hajiya Asabe ne ya faɗo mata ko dai ta yi wa Jamal wani abu ne don ta cire mai sha'awar mace. Don ta kula ƙiyayyar da Hajiya Asabe take nuna wa Jamal ta yi yawa. Ran da lallen Ma'u ya sati ɗaya da fita, Jamal ya gaji da jiran ganin sabon lalle. Don haka da ya shirya tafiya ya fito a falo ya samu Ma'u. Bayan ta gaida shi ya sa hannu a aljihu ya ciro 20,000 ya ajiye a gefenta tare da faɗin gashi nan ki yi lalle da kitso. Da sauri Ma'u ta kalle shi sannan ta ce ai ni dama Momi ce take cewa a yi min ba ni nake zuwa ba. Shiru ya yi zuwa can ya ce to ki riƙe kuɗin sai ki je ki ce wa Momi kina son a miki lalle. Turo baki ta yi kamar mai shirin kuka ta ce ni fa daman ba so nake yi ba. Dan dai Momi ce kawai nake tsayawa. Wani haushi ne ya kama shi cikin faɗa ya ce okay, rashin kunya za ki min kenan. Ganin ta sunkuyar da kanta ƙasa ya sa ya fice yana kaɗa kai. Bayan kwana 2 ya ga ba zai iya haƙuri ba don idan yana kallon lallen wani irin nishaɗi yake ji. Fat ɗin Momi ya nufa yana sanye da jallabiya. Momi da Dadi ya samu a falon, Nafisa na kwance a jikin Momi. Bayan ya gaida su ya kalli Nafisa ya ce ke ban nan. Miƙewa ta yi ta fice. Motsi ya fara yi da bakin shi ya rasa ta ina zai fara zancen yana son Husna ta yi lalle. Ai wani ma sai ya ce son ta nake yi. To meye dan mutum ya ce yana son ƙanwarsa ta yi lalle? Dadi ne ya ce Jamal kamar bakinka da magana. A'a Dadi ba komai. Shiru suka yi zuwa can Jamal ya miƙe ya nufi fita. Har ya kai tsakiyar falo ya tsaya tare da faɗin Momi ina. Yana gama faɗin haka ya shige ɗakin Momi. Miƙewa ta yi ta bi bayansa yayin da Dadi ya bi su da kallo. Bayan Momi ta zauna ta kalli Jamal ta ce ina jin ka, yaya aka yi? Diriri cewa ya rasa me ma zai ce. Zuwa can ya ɗan sosa ƙeya sannan ya ce yarinyar can ne na ga ƙafarta kamar na maza. Ko ɗan irin ƙunshin nan babu. Cikin mamaki Mami ta ce wace yarinya kenan? Husna ya Jamal kenan. Ka manta ƙanwarka ce? Dukar da kai ya yi ƙasa sannan ya ce ban manta ba Momi, ai ba wani abu ba ne don na ce ƙanwata ta yi ƙunshi ko? Murmushi Momi ta yi sannan ta ce i ba wani abu ba ne amma ina baka shawara tun wuri ka sauke girman kan nan naka. Ka daina yaudarar kanka. Kanshi a ƙasa ya ce Momi ban gane yaudarar kaina ba. Tsaki Momi ta ja tare da miƙewa tsaye tana faɗin ni wallahi ba na son munafunci, mutum na so yana kaiwa kasuwa. Har Momi ta fice Jamal binta da kallo yake sannan ya jingina kanshi jikin gado. Rintse ido ya yi idan na fahimci Momi nufin ta son Husna nake. Eh na sani tunda na ɗaura Husna a idona ban taɓa jin wai ba na son ta ba, ina son ta amma ba da aure ba. Sosai nake jin ta a don haka na shiga cikin lamarinta. Haka ya yi ta tunani daga ƙarshe ya tashi ya bar gidan. Momi ko da ta koma gurin Dadi mamakin halin Jamal ta yi ta yi, ita bata ga amfanin mutum na son abu ba amma ya ta wani kauce-kauce. Kwashe yanda suka yi da Jamal ta yi ta faɗa wa Dadi, dariya Dadi. Tunda ya ce yana son ƙunshin da ya fita ki sa a mata sabon design. Ita ma Momi dariya ta sake yi sannan ta ce ni wallahi mamaki ma abin yake bani. Ko fa kallonta baya yi amma ka ji ashe idonsa ya gano masa ƙunshinta. Bayan fitar Dadi Momi kiran Ma'u ta ce Nafisa ta tsefe miki kai. An jima Umma za ta zo za. Maganar Jamal ce ta faɗo mata take ta ji ba ta son yin ƙunshin kwata-kwata. Kanta ta sa a ƙasa sannan ta ce Momi a bari sai gobe ne dan kaina yau ciwo yake min. Shiru Ummi ta yi zuwa can ta ce to Allah ya kai mu goben lafiya. Ki sha magani ko? Eh kawai ta ce sannan ta miƙe za ta fice. A hankali Momi ta kira sunanta bayan ta dawo ta miƙa kofin da ke gefenta tare da faɗin shanye ki ban kofin. Karɓa ta yi tana ƙara bin cikin kofin da kallo ko ba a faɗa ba ta san maganin mata ne a ciki. Karɓa ta yi ta shanye a zuciyarta tana jin ana gyara wa Dini ne. Da yamma Jamal ya dawo gida jikin shi babu ƙwari, kallo ɗaya ya yi wa Ma'u ya kau da kai tare da jan tsaki. Kallon shi Momi ta yi tare da faɗin lafiyarka?
Lafiya lau, ya ce a taƙaice sannan ya miƙe ya fice. Bin shi da kallo Momi ta yi sannan ta juya ta kalli Ma'u ta ce, tashi ki wuce part ɗinku. A falo ta wuce, Jamal yana zaune ya zuba uban tagumi, kallon shi ta yi a lalace ta shige ɗaki. Har ta kwanta bacci bata sake jin motsin Jamal ba. Shi ko Jamal lokacin da ya yi nufin zuwa ɗakin ya kwanta kasa wucewa ya sai da ya turo ƙofar Ma'u ya gama leƙenta sannan ya wuce. Washegari ƙarfe 8 na safe Jamal ya fito cikin shirin tafiya aiki, falon daɗin sa ya nufa. Bayan ya zauna ya miƙa gaisuwa. Cikin nutsuwa ya fara gaya wa iyayensa an tura shi ƙasar Somaliya, sati mai zuwa za su wuce. Ƙarashe maganar ya yi cikin yanayin damuwa. Addu'o'i Dadi da Momi suka masa sosai. Amsa musu kawai yake da amin, amma zuciyar Dadi ne ya kula da sanyin jikin Jamal, don haka ya bi shi da kallo sannan ya ce, Jamal ya dai? Na ga kamar ba ka son tafiyar nan, tun da kake tafiya ban taɓa ganin jikinka ya yi sanyi haka ba. Yaƙe ya yi sannan ya ce, a'a ba komai Dadi, kaina ne yake ɗan min ciwo. To ka sha magani ko? Miƙewa ya yi tare da faɗin, idan na fita zan nemi magani. Da haka ya yi sallama da iyayensa ya nufi ofis. Dini zaune a gaban Ummi, nasiha take mai akan ya. Amma ya dage ya ce ina, sam Asma'u kayan shi ce. Don haka wata dabara ta faɗo mata. Tari ta yi sannan ta juya ta ce, Auta, ga wata jaka can ka je ka ɗauko min. Miƙewa ya babu musu bayan ya ɗauko ya miƙa mata. Buɗe jakar ta yi ta ciro kuɗi masu yawa ta miƙa wa Dini sannan ta ce, ka ga wannan kuɗin? Na ba ka ne ka yi kuɗin mota ka je garin Bakuma, ka ji ko suna da labarin mahaifinka. Wani kallo Dini ya watsa wa Ummi sannan ya karkace baki ya ce, Ummi, ai na gaya miki idona idon shi za a yi ɓatacciya, Allah wallahi. A'a Auta, ko ma me kake ji ka yi haƙuri, ina son na gan shi. Akwai magana da zan gaya mai, kuma ka gani ba ni da lafiya ba zan iya zirga-zirga a mota ba. Da ƙyar da siɗin goshi Dini ya yarda zai tafi Baguma. Haka ko washegari da asuba ya ɗauki hanya. Da daddare ya isa ƙauyensu, don haka ba kowa ne ya san da zuwan nashi ba. Tsofaffin kakannin shi ya samu kwance tsakar gida suna shan iska. Sallamar shi ya sa tsohuwa Duduwa ƙaro fitilar ƙwan da ke gefenta. Shi ma tsohon carbin shi ya rarumo yana faɗin, wa nake ji kamar Shamsuddin? Shi ne. A ruɗe tsofaffi biyun suka yo kanshi suna haska shi da fitila. Tabbas Shamsuddin ne. Murna ce ta kama su gaba ɗayansu. Bayan sun natsu suka kawo masa abinci, yana cin abincin yana gaya musu yanda ya baro jikin Ummi tare da gaya musu dalilin. Duduwa ce ta ce, mu ko muke da Dan Bashir ya dawo tuntuni kuma ya yi baƙin cikin rashin samun ku a nan. Shiru Duduwa ta yi na ɗan wani lokaci, don haka Dini ya ce, to yanzun yana Najeriya, wani gari wai Abuja. Bashir ya yi kuɗi sosai bayan komawar shi. Tunda Allah ya haɗa su da ɗan yayata Alhaji Muhammad Inuwa. Dini bai bari ta ƙarasa ba ya ce, ashe arziki ya tafi nema, mu kuma ya banzartar da mu. Ya tafi ya bar Ummi cikin tashin. Ya manta da ita bare ma ya tuna da ni. A ina zan gan shi? Ai ka baro shi a baya. Miƙewa ta yi tare da faɗin. Bata jima ba ta dawo ta miƙa mai wata takarda, karɓa ya duba, adres ne a jikinta. Dubawa ya sannan ya miƙe tare da faɗin, zan koma. Zan je in neme shi duk inda yake. Bai samu mota a daren ba, dole ta sa ya kwana a tasha. Da misalin ƙarfe 6 na safe motarsu ta tashi. Sai washegari ya cikin ikon Allah ya isa ƙofar gidan kamar yadda adireshin ya nuna, sai dai ganin gidan ya tsorata shi saboda tsaruwarsa, har ya fara tunanin anya kuwa gidan ne, don ya fi kama da gidajen. Lokacin da ya nufi shiga gidan, fir mai gadi ya hana shi shiga, a cewarsa ai ba a sanar cewa wani. Da ƙarfin tsiya Dini ya ture mai gadin ya shige tare da mai gadi bai ƙara cewa zai tare Dini ba don ya gano ya fi ƙarfinsa. Ihu ya fara yana faɗin, ranka ya daɗe, da akwai matsala. Wani farin Alhaji ne ya fito cike da zafi, bayan shi wasu maza ne da alama abokan shi ne. Ganin Dini cikin sauri Alhaji ya fara tako matakalar benen. Tsayawa Dini ya yi a harabar gidan yana wa Alhaji wani mugun kallo. Cikin sauri ya ƙaraso ya kama kafaɗarsa tare da faɗin, Shamsuddini, kai ne? Bai tanka ba kuma har yanzu wani kallo yake watsa mishi. Hannun shi Alhaji Bashir ya fara ja ya yi cikin gidan da shi.
A falo ya ga wata yarinya zaune ta hakimce gefenta yara ne guda biyu suna wasa. Harara ya watsa mata, kar dai wannan yarinyar baban nasa ya aura. Ɗakin baccinsa ya kai Dini cikin sauri ya jawo akwatin kayansa ya ajiye a gaban Dini tare da faɗin, Shamsuddin, ka buɗe akwatin nan ka zaɓi kaya ka sauya, ba na son abokaina su ganka cikin wannan shigar. Za ka ba ni kunya, za ka zubar min da mutunci. Ina son ka san wani abu. Yanzu mutane na min kallon mutunci, ba zan so ka zubar min da mutunci ba. Bakin gadon Dini ya je ya zauna ya ɗaura ƙafa ɗaya a kan ɗaya yana fito. Sororo Alhaji Bashir yana kallon Dini, nadama ce ta shige shi mai tsanani. Hannu ya sa a aljihu ya ciro waya ya danna sannan ya kara a kunne zuwa can ya fara faɗin, Alhaji Inuwa, yau Allah ya kawo Shamsuddin har gida ga shi a gabana. Sai dai yana nan da halin nan nasa. Shiru ya ji baban nasa ya yi yana saurara zuwa can ya miƙo ma Dini wayar tare da faɗin ku gaisa da babanka. Tunda suka gaisa da Dini da Alhaji Inuwa suka shiga zuciyoyin junansu. Daga ƙarshe Alhaji Inuwa ya ce wa da Dini kar ya je ko ƙofar gida, insha Allahu jibi zai zo ya ɗauki. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.